Maganan auren jinsi, an ce an je an sa hannu a madadin Najeriya cewa an yadda a yi auren jinsi, kuma an ba su rancen kuɗi. To mu kuɗinsu ba mu damu da su ba. A wannan auren jinsi shine damuwanmu a Najeriya. Daga Musulmi sai Kirista, masu addinin gargajiya 'yan kaɗan ne. Musulmi da Kirista su ne 98.5% na Najeriya. To dukkan mu ba mu yadda ba da wannan auren jinsi. Saboda haka idan da gaske ne gwamnatin tarayya ta sa hannu ta yarda da auren jinsi, to ta koma ta ce ba ta yarda ba, ta fita. Mr. President Jonathan lokacin shi an yi sa hannu a wannan magana auren jinsi, ya kiya, kuma ya zanna lafiya. Suka ce za su taimake shi ya dawo ya tenuwa ta biyu. Ya ce shi addinin shi ya hiye mashi, ya fi tsoron Allah. Saboda haka ya ce bai so. Aka zo aka ƙyale shi, aka ƙyale Najeriya dole. Wannan hatsarin da za mu shiga idan aka ce za a yi auren jinsi, wallahi ba ɗan kaɗan ba ne. Yanzu haka laifuka sun yawa a Najeriya, mutane suna ta ta'addanci, fasikanci da alfasha kala-kala. Kana a ce kuma za a zo a halatta auren jinsi, Allah kaɗai ya sayar da zai da 'yan Najeriya. Saboda haka mu ba mu yadda ba, mutanen Katsina ba su yadda ba, mutanen Arewa ba su yadda ba. Saboda haka muna gaya ma gwamnatin tarayya, don Allah don Annabi, ta sake matsayi, ta koma ta hita daga wannan mugun abu da take nema ta jefa 'yan Najeriya.